Assalamu alaikum warahmatullahi guys, barkanmu da sake saduwa, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Idan ba ku manta ba, mun taɓa kawo wannan update ɗin a baya wanda mutane da yawa sun samu alkhairi a kansa, waɗansu kuma ba su samu sun shiga ba. So wannan update ɗin har yanzu, har yau, har gobe suna nan suna biyan mu, kuma ana nan ana ci gaba da samun alkhairi da yawa akan wannan project ɗin. So idan baka samu ka yi rijista ba, so ka biyo ni a cikin wannan bidiyo kalli yadda ake rijista, sannan kuma ya ake participating, kuma ta ake samun kuɗi. So da fari za ka yi scrolling bayan ka danna link da na ajiye maka a cikin group. Abin da kawai ake da buƙata shine a nan gurin za ka zo ka saka phone number naka, sannan ka zo ka saka email address ɗinka, sai kuma ka zo ka create ɗin password. Bayan ka yi, sai kuma ka zo ka danna gurin da aka ce maka "Agree and next" ɗin, sai ka danna gurin kai tsaye. To shikenan, ka yi rijista kamar da kuke kallo. Bayan ka yi rijista, kawai za ka yi login na account ɗinka ne kamar da kuke kallo. To kamar da kuke kallo, mu za mu yi login na account ɗinmu ne, already mun riga da mun yi create na account. To bayan ka yi login na account naka kamar da kuke kallo, I will just enter my password, okay. To bayan ka saka phone number naka da kai rijista, za ka zo ka saka password naka kamar da kuke kallo. Kamar da kuke kallo, bayan ka riga da ka yi login na account ɗinka, daga ƙasa nan gurin ku lura da ke za ka lura jerin icons, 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 ga wani da aka rubuta save, aka rubuta home, aka rubuta invite, aka rubuta activity, sannan kuma aka rubuta me. To abin da za ka yi a nan gurin shine za ka yi linking na WhatsApp naka. Za ka zo ka taɓa wannan guri da aka rubuta start, sannan save ɗin, sai ka taɓa shi kamar da kuke kallo. Ga wani guri inda ake nuna muku alamar arrow, za ka danna "Login with your WhatsApp". Za ka taɓa gurin kamar da kuke kallo. Wannan option na biyu, "Link with phone number instant", wannan option number 2 ɗin ake ɗauka kamar da kuke kallo. Wannan option ɗin shi ake ɗauka, number 2 ɗin nan shi za ka zo ka danna kamar da kuke kallo. Bayan ka danna shi haka, kawai za ka saka number wayan da kake so a tura maka OTP da linking na WhatsApp kamar da kuke kallo.
Kamar yadda kuke kallo, ga nan number na riga da na tafa ta. Za ka danna get code kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna get code, za su yi notifying ɗinka a cikin wannan email ɗin, a cikin wannan WhatsApp naka da ka saka number ɗin. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan sun ba da wannan alphabet ɗin. To automatically wannan number da zan yi linking da shi yana wata waya ne a gefe na kamar yadda kuke kallo. Zan danna domin na yi linking. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan na riga da na yi linking nashi a ɗayan wayan da yake kusa da ni, ina jiran ya yi verification. So kamar yadda kuke kallo a nan gurin, ya nuna number yana online kamar yadda kuke kallo. So abu na farko da zaka fara yi a nan gurin shine zaka zo ka taɓa wannan me ɗin. Idan ka taɓa me a nan gurin, ga wani guri da aka ce maka withdrawing. Zaka iya zuwa ka taɓa kan withdrawing kamar yadda kuke kallo. A nan gurin za a ce ma "Go and bind your account". Gashi nan daga nan sama zaka je ka yi binding na account naka. Zaka zaɓi name naka, zaka saka suna, ka zaɓi banki, sannan kuma ka saka account number. Bayan kayan binding successfully, shine kamar da kuke kallo a nan gurin, mafi karanci zaka fara cirewa ne daga 1,000, sannan zaka cire 5,500, sannan zaka cire 33,000, sannan zaka cire 55,000, sannan zaka cire 110,000. Sannan wannan har yanzu in kai withdrawing, kuɗi yana sauka. So sannan akwai tsari na inviting wanda idan dai kai inviting ɗin mutum, duk mutum ɗaya da kai referring za su baka ₦700. Duk mutum ɗaya da kai referring za su baka ₦700 kamar da kuke kallo. Amma sai mutum numban sa ya kai 24 hours akan WhatsApp sannan za su bada wannan kuɗi. Sannan kuma ba su cika yin binding ba. Sannan idan number mutum ya wuce 24 hours, ya kai 72 hours, za su baka ₦100 ne kacal. Idan ya kai 144 hours, za su baka ₦100 ne kacal. Idan ya kai 256 hours, za su baka 500 ne kacal. Sannan ba su cika yin binding ba gaskiya. Yawa, don haka wannan in ka yi kana da layuka da yawa, za ka iya zuwa ka yi amfani da multispace, ka je ka yi cloning da yawa, sannan ka samu ka tara. Kai tsaye, tunda mun yi linking na wannan account namu, bari mu nuna muku wani account da muke da 'yan kuɗi a ciki kamar da kuke kallo.
To guys, kamar yadda kuke kallo, kun kalli wannan account ɗin, ga iya abin da muke da shi a ciki. Sannan daga zarar mun tara, za mu iya zuwa kuma mu je mu yi withdraw. Don haka kar ku yi wasa da wannan update ɗin. Wannan update ɗin tana biya, kuma har yau har gobe ba su daina ba mu kuɗi ba. Ganin amfanin wannan update ɗin ne yasa muka ƙara kawo muku shi. Wanda bai samu ya rijista bai samu ya rijista, sannan ya yi linking na WhatsApp ɗinsa, inda hali ya je yi inviting kuma.